Tsari biyu: akwai tsarin ainihin ita gwamnatin mai girma gwamna Matawalle, sannan kuma akwai tsarin tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Sannan duk abin da za ta bada, gwamnati za ta bada, ana bada abin da equal, babu bambanci. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. To ko wannan ma honorable ya ce a yi wannan tsari, da tsarin gwamnati da tsarin bangaren Abdulaziz Yari gaba ɗaya, ya ce a raba abubuwan nan. Bayan haka, kamar da muka sani, ainihin main runwa an kasa abun nan, an ba su wadda aka 033, sai aka kasa bangaren mai girma gwamna Matawalle aka bara, duk da ta yanzu ta zama guda, babu bambanci. To aka ba bangaren Bello Minista, wanda ke shine ciyaman na bangaren mai girma gwamna, sai aka ba shi mutum 50. Sannan ma bangaren Abdulaziz Yari, wanda yake cewa ni ne jagora, sannan ma aka ba da 50. Muna da 118 ta kasu kashi biyu, su ma aka ba su 25. Haka ma wannan ta kasu kashi biyu, su ma aka ba su 25 kowane bangare. Haka ma bayan haka akwai runhuwa da take makwabciyar mu ce. Honorable ya ga da cewa duk da yake can ba su da wani jagora, amma sai ce ya kamata su ma a sa su ma ya ba da wannan tallafin zuwa gare su. Ita ce ruhun 003 ta layin Gawo, su ma ce a ɗauko mutum 50 su ma a bada. Bayan haka kuma honorable bai tsaya haka ba, ya ce 'yan kwamitin ma wanda suke don kada kuma su sa ido ga wannan, su ma ce ya ware wani abu da ƙungiyar Matawalle Ala Maimaita da 'yan kwamiti, su ma ce ya ba su kwara 50 domin su raba. Muna godiya, Ubangiji Allah saka da alkhairi. Wannan shine tsari da zai kasance. Bayan haka yanzu za a ɗebo kowane wanda za a bada, wanda jagoranmu suke zaune a nan, za mu ɗebo kowace runwa, za mu ɗebo mutum biyar biyar wanda su ne za a gabatar, wanda shugabanninmu suke nan high table, su ne za a kira waɗannan mutanen su bada. Muna da 003 za a gabatar da mutum 10, 118 mutum 10, haka ma za a bada wannan ci mutum 10, sannan layin Gawo za a ɗauko mutum biyar. Su ne waɗanda waɗannan shugabannin kawo mai gabatarwa zai kira su yanzu, za a kira sunayensu sai su hito nan su jera. Sannan wannan waɗanda ba su shiga ba yanzu, insha Allah akwai second batch, muna nan muna in an kare wannan to za mu ci gaba da yin list, second batch insha Allah za a bada. Allah saka da alkhairi, Allah ya mana jagora.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC! APC! Najeriya! Najeriya! Zamfara! Zamfara! Gusau Central! Gusau da Tsafe! Gusau ta ɗaya! Gusau ta biyu! Jama'a, assalamu alaikum. Na miƙe tsaye a matsayina na shugaban jam'iyyar APC ta wannan mazaɓa tamu ta Tudun Wada mai albarka, wanda yake a duk jihar Zamfara gaba ɗaya, local government 14, babu wata ward wadda take ɗauke da yawan jama'a wadda take da adadin runwa 145 duk faɗin jihar Zamfara in ba Tudun Wada Ward ba. Saboda haka Tudun Wada Ward, mu gode ma Allah kuma mu yi alfahari da irin girmamawa da Allah ya bamu na samun adadin waɗannan runhuna, domin Tudun Wada ba ward ba ce, Tudun Wada local government ce ga baki ɗayanta. Alhamdulillahi, babu abun da zan ce a nan sai dai mu ƙara miƙa cikakken godiyanmu zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma mu miƙa godiyanmu ga mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bardan ƙasa Hausa, bisa kyakkyawar kulawa da ya bamu na raya gidajenmu da al'ummanmu, na ɗaukan mukamai daban-daban daban zuwa ga wasu ɗaiɗaikun mutane. Muna godiya, Allah ya saka mai girma gwamna da alheri. Ina amfani da wannan dama, Allah, wannan zaɓe da attahe, Allah ka ba jam'iyyar APC nasara tun daga sama har ƙasa ga baki ɗai. Saboda haka a madadina na chairman na Tudun Wada Ward, ina ƙara miƙa godiyanmu ga ainihin babban sakatare na yada labarai na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Alhaji Yusuf Idris, bisa ga jajircewar da ya yi Na ba da wannan tallafi zuwa ga uwayenmu mata, Allah ya saka mashi da alheri. Ni kuma gwargwadon tawa gudunmawa da sa albarka wadda nake so in yi a nan. Ina matasanmu? Ina kuke? Ina matasa? To, duk da yake wannan abu ba ku da haƙƙi cikin shi, amma ku gode ma Allah, uwayenku su za su unhwani da wannan abu. Bisa ga wannan kulawa da kuka yi, kuka taru nan wurin tun da sahe, to insha Allahu Rabbi, ni kuma zan kwatanta in ba ku kuɗi naira 50,000 domin kuma ku sha ruwa. Sannan ku kuma uwayenmu mata da kun ka amfana da wannan tallafi, kuma ba zan ba ku a haka ba, kuma na yi alkawalin kuɗi naira 50,000 zuwa gare ku, kuma ku sha ruwa. Da fata Allah ya sa wannan abu ya amfane ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da inda ba alheri za a bayar ba, ba za a gani ba. Alhamdulillahi, sai dai su mata da nijiya na wannan yanki masu albarka, babban yanki, na ji ana ta kan jam'iyya ba su amsa da ƙarfi ba, domin ita jam'iyya akwai abubuwan da ta tanada a ofis ɗina na jin daɗi da walwala da kuma matasa wanda yake an daɗe ba a bayar ba. Akwai motoci, akwai babura, akwai agwagwa da buje, akwai teloli, akwai al'amura daban-daban. Sannan shi kanshi shugaban wannan mazaɓa, basarake mai arewa, mun sani yana iya bakin ƙoƙarin shi a wannan mazaɓa. Wannan amini nawa shi ne Honorable Yusuf Idris Ardo. Kowa ya san cewa jajirtaccen yaro ne, matashi ƙanena. Kuma ina ka fito Matawalle, ina za ka Matawalle? Ina ka fito aikin jam'iyyar APC, ina za ka aikin jam'iyyar APC? Wannan al'amari da muka gani ba bakon abun a zo mu gani ba ne ga Yusuf Idris Ardo. A party office daban-daban ya alhara madadin waɗannan alhara daban-daban wayanda ma suka fi wayannan. To idan aka zaɓi jam'iyyar APC kuma aka ba jam'iyyar APC alƙawali, to na tabbatar da alharai suna nan taya a wannan yanki. Don haka ina ƙara godiya ƙwarai da gaske da jinjina ga shi shugaban wannan mazaɓa wanda ya ba da lokacin shi, wanda yake jajirtacce ne, basarake Alhaji Balan Bayas Gusau. Mai girma gwamna yana alfahari da kai, mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara yana alfahari da kai. Don haka muna ƙara godiya ga irin alharan da kake yi a wannan yanki. Abinda muke roƙo, Allah shi ƙara haɗa kawunan ku a wannan wuri. Kuma ina tabbatar muku kayan a yi zaɓe, na tabbacin za ku samu alherin da ba za ku yi zata ba in Allah ya yarda. Domin an san abin ya yi nauyi, kuma an san akwai yanayin da ake ciki, amma dai muna nan muna tsare-tsare wanda insha Allah za a amfana da su in Allah ya yarda. Don haka idan aka yi taken jam'iyya, ya kamata duk masoyin jam'iyya ya ansa sosai, domin wannan wuri da kuka ji majalisi, duk abin da muke yi, mai girma gwamnan jihar Zamfara yana biye da mu, yana kallace da mu. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara yana kallace da mu. Duk wani mai mukamin jam'iyya da mai mukamin gwamnati yana biye da wannan program da ake yi wannan wuri. Don haka idan aka ambaci jam'iyyar APC, to ya kamata a ji muryar ku ta hito, ko ba ku ji zahe ba ne? To da Allah, APC, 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 Najeriya, Najeriya, Zamfara fa, Zamfara fa! Mata hada saura, akwai kaya ta yawa. Ina tabbatar muku akwai kaya ta ya ƙasa, amma ina jin muryar ku ban jin tana ɗaukaka sosai, domin mata na san kuna da alƙawali 100%. In kun ce kuna yi, kuna yi. In kun ce ba ku yi, ba ku yi. Don haka koyaushe muna ba mata majority don ɗin samu aure za su sakata su wala su ɓauren rake insha Allah. To da wannan ina ƙara jinjina da wanda ya tara mu a wannan wuri, a wannan majalisi, Honorable Yusuf Idris Ardo. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri.
Allah shi ƙara ma mahaifin shi lafiya da ba shi lafiya, kuma Allah shi ƙara ɗaukaka shi tare da zuri'a su da tamu. Wayanda a gidan haya, Allah ka hore musu abin biya. Wayanda ba su da, Allah ka hore musu gidajen su na kansu. Wannan tahiya da za mu yi, Ubangiji ya Allah ka ba mu nasara a cikinta. Ubangiji Allah ka ciki, Allah shiga cikin wannan nasara tamu. Kafin in gabatar, zan ce ƙarshe, matasa muna godiya. Matasa, alhamdulillah, ku jajirce, akwai babura tahe, akwai babura tahe. Don haka sai ku yi ƙoƙari ku ƙara jajircewa. Ƙarshen bayani na, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana da wannan zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da natsuwa a jihar mu ta Zamfara, 14 Local Government, 19 Emirate da ma ƙasar mu Najeriya. Assalamu alaikum.
Ni na tashi da in jawabi, to amma duk jawabin da ya kamata iya wannan wuri, shugabannin da suka gabata sun riga sun gabatar. Abinda kawai zan ce shine, iyayenmu mata na wannan rumfunoni, muna godiya. Mun gode maku bisa wannan karamci da kuma nuna goyon baya na wannan tafiya ta mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Barden Hausa, Shattiman Daular Usmaniya. Wannan aiki da ake yi an fara ne, kuma kamar yadda aka sani, mun yi wayannan aikace-aikace a wasu wurare daban-daban. Wayannan turame aƙalla mun ba da abin da ya kai fiye da 2,000. Wannan da muka kawo a rumfunan mu, babu yadda za a yi kana yin abu kamance da gidanka. Wannan rumfa ita ce rumfa ta da nake jefa ƙuri'a a kanta, rumfar gidan Manuga. Kuma dukkan waɗanda ke nan, daga 'yan uwa sai yanne sai iyaye sai ƙanne sai 'ya'ya a wannan rumfa. So shi yasa babu abun da ya fi gidanka, kuma ba ka yin abu kamar gidanka. So dukkan al'umma da suka zuwa wannan wuri, muna masu godiya da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Kuma kamar yadda aka yi tsari, wannan ƙaddamarwa kowane za a bar sunayen shugabanninsu su ba su turamensu, kuma duk wata zo ba za ta ɗaga ba sai ta tafi da abunta. Idan an tashi daga nan, duk wadda ta sani, an yi tsara abubuwan kamar gida shida ko bakwai. Akwai ɓangaren Bello Minista, akwai ɓangaren Umaru, akwai ɓangaren su Shehu, akwai ɓangaren su Aminu, da dai duka sauran waɗanda aka yi. Kowane ɓangare, shugabannin da aka zo a wannan wuri, turamensu na nan ajiye. Na cire masu turamensu, ba sa cikin wayannan. Wayannan na al'umma ne wayanda ke wannan wuri. Domin idan za ka ba da aiki, yana da kyau shi wanda ka bashi aiki ka ce mashi ga nashi. Aiki wanda ke bayarwa, mun san su, mutane ne masu amana, masu gaskiya, wayanda duk sanda aka tashi, duk abin da ka ba su zai kai hannun. Muke godiya da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara cikakka. Allah ya nuna muna ranar zaɓe, ko da 12 rana za ta yi. Mun riga mun kai su, sun koma gida suna kuka. Za mu yi zaɓe ne na shal gaba ɗai. Idan mutum ya san baya yin jam'iyyar APC, to kada ma ya zo runhuwa zaɓe, domin runhuwa ce zaɓe ne na jam'iyyar APC, ba zaɓe ba ne na masu waccan tafiyar, zaɓe ne na waɗanda suka sa abin da suke yi. Sannan muna roƙo ga jama'a, duk wani wanda ke da sa hannu ga matsalar tsaro, kada Allah ya bashi nasara ga abin da yake nema. Wayanda ke jin daɗi ana kashe jama'a, ana Allah ka san su, Allah kai muna maganin su. Wannan fitina da ta addabi Najeriya da sassanta daban-daban, Allah ka muna ƙarshen ta. A tafiyar mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, duk wani wanda ke da hannu, ko da rantsar da kai zai, sai ya baka rantsuwa idan baka da hannu ga matsalar tsaro. Kuma zai baka Qur'ani ka rantse kafin ya baka mukami ko ya rantsar da kai a dukkan mukamin da zai baka. Muna kira ga jama'a, duk wani wanda ya ce yana son ya tsaya takara, ya yi rantsuwa da Allah cewa baya da hannu ga matsalar tsaro, kuma idan an yi baya jin daɗi. Wannan shine ke nuna shugabanci kuma da gaske ake yi. Tana can ta addabi ko ina.
Kuma wani wanda ya zo ya ce maka wai an samu matsala duk matsalar tsaro, to shi mai tsarin shi? Mun ga tsarukan mai girma gwamna. Kwana 5 da suka wuce an kashe 'yan ta'adda fiye da 500 a dajin Bukkuyum. Wannan aiki ne na mai girma gwamna domin ganin cewa al'umma sun samu zaman lafiya. Kuma satin da ya gabata an saki bamabamai a bayan ruwa inda aka kashe 'yan ta'adda fiye da 300 da wani abu, wanda wayanda ke adawa ya kamata su tallata su faɗi, amma ba su faɗi ba. So suke su ji an kama mutum ɗaya a hanya, zo su ce an yi kaza, ba a yi kaza ba. Da wannan muke godiya ga mata iyayenmu. Wannan karamci da kuka yi muna ba zai ƙare ba, kuma insha Allahu wannan rumfa da sauran wurare, wannan aiki mun fara shi ne kuma za mu yi iyayenmu. Da fatar Allah Subhanahu Ta'ala ya ba mu nasara, ya iya muna, ya tabbatar muna da nasara. Iyayenmu mata, akwai waɗanda ba su karɓi katunan zaɓunansu ba, duk da an rufe, amma a yi ƙoƙari a bi hanyoyin da ya kamata a je a karɓa, domin sai wanda baya da kati ba zai iya zaɓen wanda yake so ba. So da Allah mutane su ba da haɗin kai a je a karɓa domin tabbatar da cewa an samu nasarar wannan aiki da ake a kai. Da fatar Allah ya ba mu nasara, ya iya muna, ya shige muna gaba. Mun gode, mun gode, mun gode a wannan wuri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.